Shi kenan.
جعلني الله وإياكم في زمرتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ‘Yan uwa musulmi, mazanku da matanku, shehunanmu, sarakunanmu na addini, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen British, kaman turanci an yi da yawa, masu wa'azi da turanci kuma suna zuwa da yawa, saboda shi ya kamata local language ya take place. To don haka magana na zan yi shi a cikin Hausa. Kuma alal hakika uban amarya bai kamata ya yi magana wurin daura auren 'yar shi ba. Amma alhamdulillah, ƙarƙashin jagorancin babban limaminmu na UK, a Sheikh Abdulrazak, hafizahullahu wa ra'a, Allah maɗaukaki sarki ya saka mishi da dubun alheri. Allah maɗaukaki sarki ya kare mana shi. Allah ya yi masa jagora. Ubangiji ya dibiya hannunsa bisa kan koyarwa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kuma Allah ya kiyaye mu saba mishi. Allah ya ba mu ikon biyayya gare shi a cikin abin da yake duka daidai. Ubanmu a Sheikh Abdulrahman, wanda yau ya zama suruki a gare mu, sananne ne a cikinku, kun san irin gudunmuwa da ya bayar a cikin London dangane da ƙoƙarin raya wannan al'umma da kuma samun irin haɗin kai. Wannan abin da aka samu natija ne a cikin hidiman da ya yi, to Allah ya biya shi. Dukkanin ku baki ɗaya, da sarki zango da fadawa da mataimaka da samaruna da sauran community, Ubangijin Allah ya ba ku ladan wannan hidima. Allah ya saka muku da alheri. Zan yi magana kadan ɓangare guda uku. Bangare na farko shine zan kira community United Kingdom duka baki ɗaya akan abin da Allah ya kira su da shi. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Wannan shine abin da zan kira mutane United Kingdom duka a duk inda suke. Addini a asali shine a hadu, a zama yan uwan juna, a hada kai. Babban musiba shine a rabu, a karkasu, a wasi. ولا تكونوا من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. Al'umman United Kingdom, asali a addini shine a hadu, a hada kai, a gama ƙarfi da ƙarfe a taimaka wa community da musulunci. Musiba shine a rarrabu. A duk lokacin da kanku hade, wani ya shigo tsakaninku yana neman ya raba ku, manzon Allah ya ce, "Faqtuluhu ka'inan man kana." Duk mutumin da kanku hade bisa kan lamari guda, sai wani ya zo ya nemi ya raba ku, ku kashe shi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ko da wane ne. Kun san zub da jini abu ne mai matukan abin da musulunci ya zo ya kiyaye. Yana daga cikin asali guda biyar da musulunci ke kiyayewa shine jinin dan adam. Amma abin da shari'a ya yadda a kashe mutum bisa kai, to ka san ya kece abin da bai kamata a kece ba. Don haka ina kiran ku zuwa ga haɗin kai, ina kiran ku zuwa wahda. Ku tattara zuciyanku wuri guda, manufanku ya zama Allah, manufanku ya zama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To, assalamu alaikum, brothers. In a nutshell, I'm just going to summarize what Imam has said. He started by praising the parents of the bride and the groom. He went ahead to say it's very important for us to make sure We unite ourselves. Unity is the most important aspect of any community. If you break, it becomes a problem. But if you united, as you can see here, that is the importance of unity. Once you unite yourself, everything that you do, Allah will put barakah in it. And that is one of the most important things that he has to say to our community. Bismillah.
Wannan shi ne gaba na farko. Gaba na biyu shi ne muhimmancin renon ‘ya'ya a cikin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana da muhimmanci ƙwarai irin wannan rana mu samu irin wannan abin farin ciki. ‘Ya'ya guda biyu an haife su a cikin United Kingdom, suka tashi tare, suka yi karatu tare, har yau Allah ya hada su aure. Wannan ya nuna ƙoƙarin iyayen da suka haife su, Allah ya saka musu alheri. Amma ku sani, renon wannan ‘ya'ya amana ne a wuyan, responsibility ne Allah ya ba ku. Ranar tashin kiyama kowane uba daga cikinku Allah zai tambaye shi amanan abin da ya bashi na waɗannan ‘ya'ya. Kai kadai kai kadan ka reni ‘ya'yanka. Dole sai da taimakon community, dole sai da sa hannun yan uwa. Saboda haka kun sani, mun sani, mu da iyayenmu suka haife mu a zango inda muka tashi, uban kowa ubanka ne, don kowa don uban kowa ne. Idan abu ya taso, ba sai ma'aifinka ba, wani baba ma da ya zo ya hayi unguwanku, in ya ga baka yin daidai sai ya kama ka ya ladabtar da kai. In ma ka zo gida da kuka, a buga ka kara, in an gan shi a gaishe shi, rannan an yanka kaza a aika mishi, saboda ya train ‘ya'yanka yanda addini yake so. Amma yanzu da muka ce muna son kai, muna son mu fifita 'ya'yanmu, ba ma son su yi kuka, to sai lamari ya fara kai ka cewa. Ku sani, yawon nan da kuke yi kuka riƙa addinin nan, kuka zamo kuna sallah, wallahi abin da iyayenku suka shuka a cikin ku ne. Imanin da suka shuka da haɗin kan da suka tashi, in za su gina gida sai su gina shi round, a ba kowa daki ciki, ka san umman kowa, umman kowa ta san ka. In kun fito cikin gidan ba wanda ke differentiate wanga dan Alhaji wani ne, wandan Alhaji, sai dai a gama kuwa ce yan gidan Alfa Husaini in general. Amma yanzu muna gina daji gidaje bayan gari, a gidajen ma matan ka biyu ma kowa da apartment shi, wani ma ya fito bai san wani na ciki ba. Wannan abu lokaci ya yi da ya kamata mu kula, mu san kamar responsibility da iyaye suka hangi ya sa Alfa ya kasa komawa Niger, baban wani ya kasa komawa Nigeria, baban wani ya kasa komawa Burkina, ba saboda kun ba ne, saboda aifanmu da suka yi suna sane da amanan Allah ranar tashin kiyama. Idan sun koma suka bar mu muka wasi, ba su san me za su gaya wa Allah ba. Sai yasa suka rayu wurin, suka saya sakin daka, suka tabbatar da mun zama musulmin ƙwarai, ko da wannan ya cost life su. To yau ƴaƴan da muka haifi nan ga wani abu muke yi dangane da su? Common masallaci na community mu, mutanen mu na UK more than 35 years, har yau wanga abu ya zama ya kusan ya gagara, kuma wallahi bai gagare mu ba, saboda yawan mu da position mu da mutanen mu da ke cikin garin nan. Idan kun sa ƙarfi, shekara ɗaya na biyu mun sai wuri. To amma idan kowa yana ganin wurin segumi ne, wurin magana ne, aini ban zuwa masallaci su don ana son magana, aini abu kaza, to shi ya ja mu zuwa yau. Sannan mun zama marowata, mun dunkule hannunmu. Idan aka ce ba da shekara 2 ka ba da £1,000, which means £50 a month ko less than that. Wallahi kowa ya yi niyya 2 years ya ba da £1,000, za mu bayar. Kuma mun kai mutum kusan 1000 muna cikin garin ga. In kowa ya ba da 1000, 1000, 1000, mutum 1000, nawa kenan muka samu?
Shekara 2, ko mu ce ma shekara 4 ma ku biya 1000. Ba za mu iya mu biya ba, jama'a? Me ke hana mu bayarwa? Wallahi amana ne. Saboda shi yasa nake faɗin wannan magana. Na uku, zan yi magana ne zuwa ga 'yata. Saboda shi abin da zan gaya mata na rubuta, ban so in kauce. Zan fiskance ta straight, yi magana da ita straight. Wata nasiha ne mai ban sha'awa wanda wata uwa ta yi wa 'yarta ranar da za ta kai ta gidan aure. Sai na ga abin da ya fi dacewa a gare ni as a uba in gaya ma 'yata wannan wasiya ya shiga kunninta da kyau. Maryam, ni ne ubanki kuma ni ne uwarki, da uwarki da ubanki duka nawa ne. Saboda shi abin da zan gaya miki ga, zan fada ne abin da uba ke so wa 'yarsa yadda za ta tsira rayuwarta duniya ta koma gidan gaskiya. Mun doke ki mun ba aure. Abinda muke so gidan auren nan da kika tafi daga yau, mun rabu da ke gangan jiki, amma rai yana tare da ke. Maryam, mun rabu da ke gangan jiki. Abinda muke so ranar da mijinki zai ce wa Allah, ga matata na kawo, Allah ka yafe mata. Ba ma son mu ji maganar returning back, komowa gida. Gidan nan da muka haife ki ciki, yau mun sallame ki. Inda kika saba, yau kin rabu da shi. Za ki wurin da baki saba ba. Mu ne ‘yan uwanki, abokanninki, yau mun sake miki aboki har abada. Maryam, abu guda 10 nake son ki kiyaye a gidan mijinki. Na farko, ki zamna da mijinki da kana'an zuci da kyakkyawan mu'amala. Ma'anan kana'an zuci, abinda ya samu ya kawo komin kankantar shi, ki appreciate, ki kuma gode, ki accept. Sannan ki mishi kyakkyawan mu'amala, ki karbi bagin shi ki ajiye. Kan ya shigo gida, kar ya ga bagin ki na yaɗe ko ina. Kar ki fidda mayafinki ki jefa kan kujera. Kar ki fidda takalminki ki bar shi hanya. Kamin ya zo, ki make sure kin clean wuri. In kin tube takalminki, doki ragga mai kyau ki share. In ba ragga, sa zaninki ki share, girmamawa gare shi. Maryam, magana na uku, ki yi ƙoƙarin kiyaye idon mijinki. Kar ki bari ya gan abin da mutum bai son gani a jikin matan shi. Kar ki bari ya ga abin kazanta a jikinki. Kar ki bari ya ga abin kyama a jikinki. Kar ki bari ya ga abin da bai so a jikinki. Maryam, magana na gaba, ki kiyaye kunnen mijinki. Kada ki bari ya ji abin da bai so. Kada ki bari kunnen shi yana repeat maganganu irin wanda zai bata mishi rai. Maryam, magana na gaba, ki kiyaye hancin mijinki. Ki tabbatar da abin da zai ji a jikinki a kowane lokaci shine kamshi, a cikin lokacin daɗi da lokacin rashin daɗi. Maryam, magana na gaba, ki sani abincin mijinki ya zama cikin priority da za ki kula da shi kuma ki ajiye mishi bisa kan lokaci. Bayan wannan, ki kiyaye lokacin hutu yayin da ya gaji yana neman ya yi bacci. Kar a taye shi da noise, kar a dame shi da hayaniya, kar a bari lokacin da yake baccin hutu mun za a zo a taye shi a discuss wani mushkila da shi. Kada ki yi wannan. Maryam, ki kiyaye dukiyar mijinki. Abin da ya kawo na kuɗi ko na abinci, kar ki mai da shi abin wasa, kar ki zubar just like that, kar ki kwashe ki kyauta da shi a banza, kar ki misuse abin da yake kawowa. Ki sani, Wahala ake yi a kawo. Kar ki ce UK muke, ai ni ma na yi wahala na kawo. Abin da kika kawo wannan sunan shi sadaka. Allah madaukakin sarki mu zai ba ladan nan, zai kai ki aljanna da sababin wannan. Wanda mijinki ya kawo shine responsibility. Maryam, ki kiyaye iyalin mijinki, uwarsa, ubansa, ‘yan nisa da maza da mata, ki girmama su. Ki sani cewa rayuwar nan na duniya mai karewa ne. Kowane mutum yana son a girmama nashi. Idan mijinki ya zage ki, ranmu zai bata, to kar ki zagi iyayen shi, balle ransu ya bata. Maryam, kada ki saba ma mijinki. A cikin duk abin da ya ce ki yi, ki saya wurin, sai dai wanda Allah bai yarda ba. Na karshe, asirin mijinki ki boye. Duk abin da ya shafi asiri na mijinki, Maryam, boye shi, kar ki tone. Kar ki tone-tone, balle ki baro mana aiki. In ya ajiye mobile shi, kar ki doki. In ya bar kwamfutan shi, kar ki bude. In ya samu email, kar ki bincike. Idan phone call ya zo, kika ga ya doki talfo ya fita, to ya respect kunninki, bai son ki ji abin da ran shi zai bata. Ke kuma ki respect feelings shi, ki sa ido ki wani wuri. Maryam, ki rabu da wannan gida, ki yarda da haka. Ki zama bauya mai bautan aure wa mijinki, wallahi ya zama bawa, sai inda kika ja shi wurin za shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
At-takbir. At-takbir. In fact, our Imam has gone very deep, and I can't go that deep. So I'm just going to give you a summary of what he said. He started by advising the community how we should live like a community. He said, the spirit of community is missing. That is why we have killings. That is why we have stabbings. That is why we have problems all over the place. Our Imam said in the past, when a child is born, that child doesn't belong to just the parents. It belongs to the community. Your neighbor has the right to stop your child from doing anything that is harmful to himself or the community. But today, it's all changed. If you see a son to someone who is not yours is doing something that is not appropriate, you don't have any right to talk. If you do, the authorities or the parents will say to you, "I'm sorry, leave him alone, that's my son, and that's not yours." Imam is asking us to go back. If we really want to be back to what our parents were, we have to go back where we have to give the right to our neighbors to stop our kids from misbehaving. May Allah help us. Imam went ahead to mention very important 10 things that he admonished Maryam, but not myself. I cannot mention all the 10, but if I can recollect some of them, the first one was, he said, for you to have a successful marriage as a woman, it's very important for you to be organized. It's sad that some women are so disorganized that the men don't even enjoy when they come home because everything is all over the place. So Imam says the most important thing for a woman to do in her marriage is to make sure that you're very organized. Number two is cleanliness. It's part of our iman as a Muslim. You have to make sure you're clean. Imam says, Maryam, for you to have a successful marriage, you have to make sure that you clean your environment. He went ahead to say, you have to take care From your husband's property. Whatever he's got belongs to both of you, and it's your responsibility to make sure that you're the shepherd to whatever your husband brings. Imam said, for you to have a successful marriage, you have to appreciate whatever your husband brings home. If it's rice, you don't tell him, "No, take the rice back, and I want to take away." There's a day for takeaway, and there's a day for taking. So for you to have a successful marriage, you really need to be patient. Number three, another point that the Imam mentioned was not to be too intrusive. We live in an age of communication age where there are so many modes of communication. We all know the WhatsApps, the emails, even YouTube, places that your husband has been. It's not part of your business to go in there. Imam says for you to have a successful and blessed marriage, stay away from your husband's mobile phone. Mobile phone is the biggest threat in everybody's home today. If you want to destroy your home, go into your husband's phone, because you see things that you don't want to see. When I mention mobile phone, I can hear all the men are, they have things to say. So to our mothers and to our sisters, if you want to take what Imam has given us today, it's a wisdom. Keep your marriage intact. Stay away from his mobile phone. And he will also stay away from your mobile. Imam went ahead to say, anytime your husband receives a phone call and he goes away from you, it's not hiding anything from you. It's just respecting you. It's out of respect. Maybe what he's going to discuss, he just doesn't want you to hear. So, without prolonging, like I said, Imam went very deep. If I have to go deep, we'll be here till tomorrow morning because what he was reading is in Arabic. May Allah bless this marriage.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, jama'a. Please give us a few minutes. The noise is a bit high. Can you please calm down, please? Thank you very much.
Okay, on that note, I'm going to stop here, and inshallah, we hope and pray that we will see a day like today again, where we'll have the wisdom of our imams. Please, let's take this advice that Imam has given us to all our homes. It's not only for the newly married, but it's also for most of us who are already in marriage. May Allah bless us. At-Takbir. At-Takbir. At-Takbir.
Allahu Akbar. Our next guest is also from over the sea, from the continent. I'm going to call upon our Sheikh, our brother Ahmed Toure from Belgium as well, to give us whatever Allah subhanahu wa ta'ala has given to him. And this is the final one. We're not going to talk for long. This is the final speech, and inshallah, can you give us some few minutes so that we have a good moment today? Inshallah, we've heard some great, great, you know, Mazamir Dawood, it went into my ears. I think finally we may ask Malam to bring that voice again. Sheikh Abdul Samad, may Allah bless you. And also, the advice from our Sheikh, this is something that it work and give people who have basira, who have taqwa in them. Inshallah, so I'm going to call upon Assalamu alaikum, jama'a. Please, just give us 5 minutes and this talk will be done. Inshallah.